Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aiwa masu kallon mu da bibiyan mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barka da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Kamar yadda muka saba, muka ɗaukan bayanai akan hukunce-hukuncen azumi saboda ganin cewa azumin ya gabato. Yau insha Allah shine ma'ana hukuncinmu na takwas ko darasinmu na takwas a wannan ainihin ɓangare na koyon hukunce-hukuncen azumi insha Allah. A baya mun ga abin da ya shafi sharuɗan karɓuwar azumi. Yau in Allah ya yarda, a wannan bidiyo na biyar za mu ga sunnonin azumi na watan Ramadan. Ma'ana wasu sunnoni wanda suke da falala, suke da ainihin romo, wanda ya kamata mai azumi ya kula da su idan watan Ramadana ya shiga. ‘Yan uwa, sunna ta farko da ya kamata mu riƙe idan Ramadan ya kama shine gaggauta buɗe baki. ‘Yan uwa, gaggauta buɗe baki sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ana cewa rana ta faɗa, to mutum ya yi ƙoƙari ya gaggauta buɗe baki. Kada ka jira wani abu, domin akwai masu cewa wai ba za ka sha ruwa ba dole sai in ladan ya yi kiran sallah. A'a, ba za ku sha ruwa ba dole sai an yi kiran sallah. Wannan ba gaskiya ba ne. Babu inda hadisi ko aya aka ce wai sai an kira sallah ake shan ruwa. Hadisai gaba ɗaya sun tabbata rana ta faɗi ko eh, rana dai babu ita, rana mai suna rana ta faɗi babu ita, to kawai ka sha ruwanka. Ba buƙatar sai limamin unguwanku ya ce a sha, ba buƙatar ladan ya yi kiran sallah. A ladan ya yi kiran sallah bai kira ba, ku za ku sha ruwa. Babu wani magana cewa wai sai ladan ya yi kiran sallah tukun a sha ruwa. Wannan zancen banza ne. Babu inda aka waɗi hadisi cewa sai ladan ya yi kiran sallah. Da aka ladanin unguwarku ya kira ko bai kira ba, ladanin wata unguwa ya kira ko bai kira ba, rana ta faɗa ko eh, to sha ruwa. Dan akwai wani wanda zaga wai rana ta faɗa amma shi bai raba, sai ya ga duhu ya shiga wai. Wannan duk jahilci na jama'a, ba ka da wata hujja. Abin da ya kamata mai azumi ya sani shine, shi fa azumin nan idan rana ta faɗa, na rantse maka da Allah, ka sha ruwa baka sha ba, shi dai azumi na wannan wunin ya ƙare. To me kake baka ga wahala? Sha ruwan ka samu falala, ka samu ladan sunna, kuma ka huta su da kanka. Me kake jira sai wani duhu ya shiga ko kuma wai sai ladanin ku ya kirawo? Ina ruwanka da wannan? Wato in dai rana ta faɗa, shi azumi na yau ya ƙare. Ka sha baka sha ba ma da ya ƙare. Allah ya sa mu gane. Sunna na biyu, fara buɗe baki da kayan ɗanye, musamman ɗanyen dabino, shi ma sunna ne. Idan zaka fara buɗe baki, ka fara da ɗanyen dabino. Idan baka samu ɗanyen dabino ba, ka samu wani lemu ko ayaba ko gwaiba ko wani abu makamanta haka daga cikin abin da ya shafi kayan legume. Wannan kuma idan babu, to sai ka samu baƙin ruwa ka fara, kamar yadda hadisi ya tabbata akan haka. Sannan sunna na uku daga cikin sunnonin da ya kamata mai azumi ya kula da su shine addu'a yayin buɗe baki. Da yawa daga cikin mutane na wasa wajen addu'a yayin buɗe baki. Ƴan uwa, addu'a lokacin buɗe baki addu'a ce la turad, addu'a ce wadda ba a mayar da ita. Da haka muna da buƙatu, mun yi laifi kafin watan Ramadan. Kana da buƙatu da yawa, kana buƙatar aure ko kina buƙatar aure, ko kana buƙatar kuɗi, ko kana buƙatar Allah ya taimake ka akan wani jarabawa ko wani exam. To lokacin buɗe baki kar kai wasa, yi ƙoƙari ka ɗaga hannu. Lokacin da mutane ke kabba kabba su sha ruwa, kai kuma ka dukufa da addu'a, zaka sha mamaki. Sannan sunna na huɗu daga cikin sunnonin yin azumi shine yin sahur. Da yawa daga cikin mutane suna wasa da sahur. Wani ma alfahari yake, aini azumin jiya ɗorere ne bai yi sahur ba. Wa kake? Ba namiji ba ne kai, ragon banza ne, rago ne, maƙiyin sunnan manzon Allah, ba wani abu ba ne. Bar ma alfahari wajen baka yi sahur ba. Rishin yin sahur ba jarumta bace. Ka tashi ko ruwa ne ka sha, domin annabi ke tasahharu fa inna fi suhuri baraka. Annabi ya ce ku yi sahur, a sahur akwai albarka jama'a. Da haka mu daina wasa da sahur ƴan uwa. Kada ka yi ci duka ka ji tun wajen ƙarfe 1 ka kwanta, wai wayo kar ka tashi. A yi ƙoƙari tashi lokacin sahur dan Allah, ko ruwa ka sha, wallahi zaka sha mamaki, akwai romo. Da haka ba wai jarumta bace ka ce wai na yi ɗorere. A wallahi iskau ba jarumta bace kai ka bar sunna. Allah ya taimake mu. Sunna na gaba na ƙarshe shine jinkirta sahur. Jama'a, na so a jinkirta sahur. Kar ka yi sahur tun ƙarfe 1n dare ko ƙarfe 2n dare. A Ana so sahur ka bari sai gab da kusan fitowa alfijir, ma'ana saura minti 30 alfijir ya fito ko kai kuma sai kai sahur. Kal kai azi sahur tun ƙarfe 3 ko tun ƙarfe 2 ko tun ƙarfe 1, shi ma wannan ba jarumta bace. Muna fata Allah ya ba mu ikon ɗabbaka wannan sunnoni guda biyar na azumi da mun fa'idanta. Yawa wannan bidiyo ka tura cikin group na WhatsApp, 'yan uwa da abokan arziki, Ramadana ya gabato, su ji wannan sunnoni masu romo, su yi aiki da su, kai ma ka samu lada insha Allah. Kuma a nan gaba, a bidiyo na gaba, zan yi bayani akan mutum 12 wanda aka ba su damar su ajiye azumin watan Ramadana insha Allahu. Dan haka ku kasance a cikin shafuffukan mu na yanar gizo-gizo, tun daga Alfasaha NCC Online saman YouTube ko kuma saman Facebook, irin shafi na Ammar Abdulmumin Muhammad. Kana rubuta saman Facebook Ammar Abdulmumin Muhammad, za a baka shafi na, za ka samu duk bidiyon da za mu yi akan azumi insha Allah. Wassalamu alaikum.